Allah ce to ku bar labari game da ruwan da kuke sha. Duk yadda duniya ta ci gaba a harkar technology, har yanzu ba da ruwan Allah ake amfani. Allah ya ce to ku bar labari game da ruwa da kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, shin ku kuke saukar da shi daga cikin girgije? Am nahanul munzilun, ko mu muke saukarwa? Launa sha'u, Allah ya ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, Allah ce sai mu sa ruwan ya zama mai tsananin zartsi, ba zai shawu ba, ba zai yiwu a yi komai da shi ba. Allah ce inda mun ga dama haka da mu yi shi, amma sai ya yi shi mai daɗin sha. Ja'alnahu ujajan falaula tashkurun. Allah ce to don me yasa ba za ku dinga godiya ba? Jama'a muna fahimta? Allah ce ku yi nazari game da ruwa da kuke sha. Wannan ruwa da kaga ake tonowa a ƙasa, duk abin da za a yi na saman Allah ya taskance shi. Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ardi.
ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, Allah ce mun saukar da ruwa daga sama. Allah ce kuma mun saukar da shi gwargwadon maslaha. Baka jin mutanen mu sai su ce an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya? Ƙarya ne. Ai in an yi kamar da bakin ƙwarya, kowa ya tashi a aiki. Allah ya ce bi kadarin, mun saukar da ruwan ne gwargwadon maslaha. Yaya za a yi a mora? Allah ce sai muka saukar da shi bisa tsarin yadda za a more shi. Fa askannahu fil ardi, Allah ce kuma sai muka taskance muku shi a ƙasa. In ma ba na saman, za ku tono a ƙasa ku yi amfani da shi. Sai ce wa inna ala zahabin bihi lakadirun. Allah ce kuma mu tafiyar da shi a wayi gari sama da ƙasa ba ruwa. Allah ya ce muna da iko, ko ba zai iya ba? Zai iya. Wannan duka ayoyin Allah ne, kuma da wannan kuke rayuwa, da wannan kuke rayuwa. Rijiyoyinku akwai ruwa, ruwan sama ba a daina yi ba, ruwan famfo ne kawai, amma ana azabtar da ku a kansa. To in Allah ya janye nashi, ai a wani gu haka yace: qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran.
ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran. Allah ce ku bar labari idan kuka wayi gari ruwan da kuke amfani da shi gaba ɗaya ya kafe, babu babu shi ma na famfon, aina Allah ne ake dan sarrafa shi ko? To idan ya kafe, fa man ya'tikum bima'in ma'in. Allah ya ce ku gaya mun gunwa za ku je ya sake ba ku ruwa mai gudana wadda za ku yi amfani da shi? Akwai? Babu. To jama'a, duk waɗannan Allah na mana wa'azi ne da waɗannan abubuwan saboda ka gane shi Allah ya riga ya ma komai. Allah ya riga ya ma komai. Allah ya ma komai. Duk abin da ɗan adam ke bukata shine wa atakum min kulli shay'in.
آتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce duk abin da rayuwarku take bukata, Allah ya ce na baku. Abin da Allah ke bin mu bashi shine mu kadaita shi da bauta, shi kadai ba abokin tarayya. To ya ce inda na ga dama sai in sanya ruwan da duk za ku sha ya zama ruwa mai zartsi yadda ba zai shawo ba. Sai ya sake cewa a fara'aitum ma taharufun. Allah ya ce ku bar labari game da abin da kuke nomawa. Allah kenan. Ku bar labarin abin da kuke nomawa. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un?
أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Law nasha'u laja'alnahu hutaman.
جعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce to mu dawo kan abin da kuke nomawa. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ya ce ku kuke tsirar da shi ko mu muke tsirar da shi? Jama'a mun fahimta? Duk.
Duk dabaranka, duk fasaharka, duk technologinka, in ka shuka iri sai dai addu'a. Duk dabaranka sai ya fito kafin nan. Allah ya ce, eh, ai ka sai Allah ya ce wa yake tsirar da shi? Da feshi da komai sai ka jira. Idan aka jefa irin a cikin ƙasa, duk ta yadda ka hantsila shi, Allah zai daidaita shi yadda zai tsiro. Ba za a ce in ka je shuka sai ka yi seti ka sa shi kafin ya tsiro ba. In kan hancin ne ya yi ƙasa, sama zai fito. In ma ta ƙasa ya zauna, sama zai fito. Allah ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ce ku kuke tsirar da shi ko mu muke tsirar da shi? Akwai wa'azi a ciki ko babu? Akwai. To yaushe za a ce ka bi Allah bayan wannan ni'imomi da ba da su irgu ba, sannan ka dinga sanyin jiki? Launa sha'u, Allah ce inda mun ga dama, laja'alnahu hutaman, sai mu mai da duk abin da kuka shuka ya zama lalatacce karmami. Duk abin da ya tsiro ba zai ba da ɗa ba, ba zai ba da amfani ba. In yayi ganye sai ya bushe ya lalace. Fazaltum tafakkahun, Allah ce sai dai ku zauna kuna mamaki, kuna lissafin abin da kuka kashe. To idan Allah ya ƙi tsirarwan, akwai wani minista da za a sa wanda shi zai sa amfanin ya tsiro? Eh, to duk irin waɗannan ayoyi, doctor, akwai wadda wallahi ko magana ake yi abi Allah ransa ya ɓaci, baya so irin wannan magana. A sai an bi Allah abubuwa, shi haushi yake ji. Eh, shi kawai duniya. To duniyar kuma in dai a Najeriya ne, me kamura a duniya? Saboda Allah, in dai duniya kake so ka buga kuma a Najeriya kake, wace duniya ka buga? Ka faɗi inda yanzu za mu tashi a karatun nan ka sa mai a motarka ka tinkari wata jiha daga wata jiha hankalinka a kwance, ina ne? Babu. Ina ne? To a haka ba su so a yi maganan a abi Allah, a kaza kaza kaza, irin wannan a ransa bayi so, bayi so. Allah kuma gwanda ka sake jiki kawai ka bi shi. Wallahi malam, ka sake jiki ka bi Allah shine zaman ka lafiya. Wato dalilin da ya sa wa'azi na Alƙur'ani da Sunna ya fi rinjaye akan maganar lahira, saboda can ne ake rayuwa na har abada. Nan sama-sama ne, nan sama-sama ne. Kamar yaro ne, idan aka tashi aka sashi a makaranta, doctor, sai kaga an yi engaging yaron. In an je a yi lesson, a yi kaza, a yi kaza. Ai rayuwar duniyan ba yawo a anguwa ne rayuwar duniyan ba.